Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu wa sallallahu wa sallam ala sayyidina maulana wa nabiyina Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallam. Insha Allah a yanzu za mu kawo muku ci gaban gangamin raddi tare da ganin an ɗau mataki tare da ƙalubalantar Dr. Idris Dutsen Tanshi da shi da Baffa Hotoro da kuma ƙalubalantar waɗanda suke masa goya masa baya wanda malaman jihar Kano suka yi. A jiya in ba a manta ba mun kawo muku na farko wanda muka kawo muku rabin karatun da suka yi, wanda in Allah ya yarda a yanzu za mu kawo muku ƙarashin rabin, wanda wannan gaba ɗaya halƙa ta ɗaya ce amma ta rabu biyu, rabi da rabi. Aka mun kawo muku na farko, yanzu ga na biyu ya shiga halka, ya shiga zama na biyu na farko complete kenan yanzu zai zama. Wannan rabin ƙarashin na farko ne wanda za mu kawo muku yanzu, wanda in Allah ya yarda nan gaba akwai zama na biyu kuma da zai biyo baya. Ku kasance tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku wannan karatuttuka yacce malaman jihar Kano suka tashi tsaye wajen ganin Allah ta an hukunta duk mai taɓa janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. A yi sauraro lafiya.
Yanzu za mu gayyaci Shehi Malam Abbas domin ya zo ya gabatar da nasa jawabin. To masallaci fa ya cika da shehunnai da malamai zarata na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka abinda muke cewa idza dinu lan yakamul fala kanatid dunya.
Alhamdulillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Bayan haka manya-manyan shehunanmu da muke tare da su a wannan guri mai albarka, ‘yan uwana almajirai, ina karanta mana sallaman musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, ‘yan uwa, jawabai sun gabata akan wato wannan maudu'i da ake tattaunawa a kai. Abinda kurum zan ƙara a kai shine wani abu ne da mun riga da mun sani, duk da dai da wasu daga cikinmu kokonto ya ɗan shige su akan al'amarin, ko kuma in an faɗi maganar sukan ji kamar maganar ta yi nauyi. Amma dai ko ka sani ko baka sani ba, ko ka yadda ko baka yadda ba, wallahi azum ƙungiyar wahabiyanci izala suna da matsala tsakaninsu da annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce haƙiƙa wadda babu yadda za a yi ka ture ta. Duk inda haushinsu yake, duk inda tashin hankalinsu yake, to ka faɗi martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanzu za su tada jijiyar wuya. Amma duk martabar da za ka faɗa ko da ta sahabbai ce, Allah ya ƙara musu yadda, za ka ji misali a kusa-kusa galibin sahabbai za ka ji suna cewa sayyiduna wani, sayyiduna wani. Ka je ka saurara ka ji sayyiduna Abubakar, sayyiduna Umar, haka suna sa musu kalmar sayyiduna. Amma kuma wannan lafazin ba za ka ji shi a annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Sau da haka al'amari ne tirren gini tirren zane. Wato shedan ya ƙawata musu ayyukansu, kuma bala'in da ya jawo haka shine taɓa janabin bayan Allah. Dama abin da yake haifarwa kenan, man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. To inda za a sa ka ka taɓa inda Allah ba zai barka ba, saboda haka sai ka taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shedan ya ƙawata musu ayyuka, sai ya ja su akan wasu zahirin nassosi Na Alƙur'ani ko na hadisi. Wannan sai su ɗauke su kamar yadda yanzu shi yake ba da misali, wasu ayoyin kafirai ake bawa amsa, amma su ma sai su makalewa wannan gurin su ce maka dole a kalli wannan al'amari, a kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a haka. Misali, mutane ne da suka yi ƙaurin suna wajen cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne kamar kowa. Sun yi ƙaurin suna, amma idan ka je ka duba ita wannan magana za ka ga kafirai ne suke gaya wa annabawa, ma anta illa basharun misluna. Idan kuma amsa aka ce a ba da, kafiran ake cewa a gaya wa qul inna ma ana basharun mislukum. Amma maganar muminai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ba muminai amsa a hadisin misali, sai ta inni lastu ka hay'atikum ko inni lastu mithlakum, ni ba irin ku ba ne. Nan da ke muminai yake magana, ba kafirai ba. Amma kafirai sai a ce eh, inna ma ana basharun mithlukum, la'alla dan a jawo hankalinsu su zo shiga musulunci. Amma sahabbai da yake yin misalin azumi ya wuce, suka bi shi ya wuce, sai ce musu ku bari, ni ba irin ku ba ne. Sadaka yan uwa, kamar yadda na faɗa, duk wata martaba za su faɗe ta, har Ibnu Taymiyya za a gaya wa irin martaba su shiru. Amma da ka faɗa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za su tada jijiyar wuya. Mas'alar gaibu, mas'alar nan ta gaibu, suna tada jijiyar wuya a kanta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai san gaibu ba, amma da ka je Madarijus Salikina, kana zuwa zaka tadda Ibnul Qayyimi al-Jawziya yana tabbatarwa da cewa Ibnu Taymiyya ya san gaibu. Suna ya ce da yawa da yawa nake ƙudirce abu a lamarina wanda ko harshe na ban motsa akan maganar ba. Yace amma ina zuwa gurin Ibnu Taymiyya sai ya dinga yi min magana da abin da na ƙudirce a zuciyata, ko baki na ban motsa da maganar ba. Yace ya bani wasu labarin wasu al'amura ɓoyayyu, ya ce na ga wasu sun faru, ina kuma sauraron faruwar wasu. Yace amma wasu da ya ga yanzu za su faru a gaba, ya ce sun faru ga sunan ina gani. Ya ba da misalin waƙa'atut tata, Ibnu Taymiyya ya ce za a rinjaye su, za a yi nasara a kansu. Ya rantse ya ce sai an yi nasara a kansu. Almajirai suka ce ka ce insha Allah. Ya ce da suka matsa mai sai ya ce insha Allah ta haƙiƙan la ta'aliƙan. Wannan insha Allah ba wai na rataye wayin Allah ya so ba, a'a dole haka za a yi. Ina insha Allah ta makabarta da muke faɗa mu cewa inna insha Allah bikum lahiquna. Yo wannan insha Allah ai kai ma ka san dole ya ka mutu. In ka zo ka ce da mamata ka ce in Allah da muwa muna nan tafi, yo ai ko baka ce in Allah da ba muna nan tafi ko, to ita ce insha Allah ta hakika. Sai Ibnu Taymiyya ya ce ita nake faɗa, ban rataye da ba wai insha Allah na rataye da ita wai ina so cewa in Allah ya so ba, a'a dole haka za a yi. Wannan ya faɗa tun kafin abin ya faru da shekara 2 da wani abu, ya ce haka za a yi. Kuma suka rawaito, ko baka taɓa jin wani munafiki ya zo ya ce an yi shirka anan ba, domin Allah qul la ya'lamu man fis samawati wa fil ardi ghaiba illa Allah, bai faɗa ka ba. Sannan asar tabarruki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tawassuli da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, istighatha da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shauransu, duk za a yi da Ibnu Taymiyya. Amma lafiya kalau. Yanzu ƙasar kabarin Ibnu Taymiyya, ƙasar kabarin Ibnu Taymiyya, kamar yadda Ibnu Abdul Hadi ya kawo ta hanyar Bazzar, sun ce ciwon ido ya sami wani, ya je ya ɗibi wannan ƙasar, ya yi istishfa'i da ƙasar ƙabarin Ibnu Taymiyya, an warke an gama. Amma yanzu wanda ya ce zai je raudan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi waraka da raudan manzo za a ce kafiri ne, mushriki ne. To ƴan uwa, a ƙarshe maganar haɗa kai da aka yi, don shi ne abin da ya tara mu. Haɗaka da aka yi ta aje a goya wa alade baya, wannan shi ya fi komai takaici da ɓacin rai da damuwa, ya tada hankalin masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To su sani muna mika musu saƙo. Da farko dai A watan dama Ramadana aka yi abun, watan da aka yi Badar, watan da aka yi fatu Makkata. To su sani ba a haɗewa manzo Allah kai. Su sani Allah ya jibinci kare annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya ce wallahu ya asimuka minan nasi. Yanzu kai idan ba dan rashin rabo ba, ba dan rashin arziki ba, wanda bawan Allah ne annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, amma ya ce ni ne bodyguard ɗinka. Shine ma'anar ni ne mai kare ka, ma'ana bodyguard ɗinka. Abinda yasa na faɗa ka, ai akwai bodyguard ɗin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ayat ta sauka ya aka yi, sai manzo Allah ya fito ya ce na sallame ku, yanzu Allah ne mai bani kariya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai sahabbai suka yi wa manzo Allah abin da ba daidai ba. Manzo Allah, Allah ne a madadinsu ya ce ya Rasulullah, a madadinsu a yafe a madadinsu, ni ina magana a madadinsu ka yafe musu. To tunda sun ma ba daidai ba, ka yafe musu. To kuma akwai haƙƙin istighfari, wanda shi kuma wannan istighfarin tunda kai aka taɓa ni ko bana sassauci a nan, to su istighfarin su ba zai ba tunda kai aka taɓa. To da haka a madadin su kai kuma nema musu gafara a gurina, sannan sai in yafi. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik. Wai maimakon Allah ya fara cewa manzo Allah ya fara neman gafara tunda shine bawa ai, sannan ni kuma in ce to tunda ka ni kuma kai kuma ka yafe musu. A Allah shi ya fara cewa to a yafe musu, sai ce fa'fu anhum, to ka yafe musu, to ka yafe musu, to shi wastaghfir lahu, to nema musu gafara a guri na, su bana buƙatar istighfarin su saboda ba zan saurare su ba tunda kai aka yi ba daidai ba. Ƴan uwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne za a masa abu, sahabbai ne suke masa abin da yasa ka je wannan fa masoya annabi ne, masu bawa annabi kariya, wanda Allah ya musu kirari a cikin Alƙur'ani, amma kuma in suka yi wani abu ko kaka yake sai ka ji Allah yana magana. Wai wani abu ne da zaka ga kaman ba komai ba, abinci ne ake zuwa a ci gidan annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan aka ci abincin nan, sahabbai kuma sai a barke da hira. Idan aka barke da hira shikenan ba sa so su rabu da annabi. To zuwa suna zuwa kan abinci ya dahu su zauna, bayan abinci ya dahu kuma sai su ci gaba da zawa, a ci gaba da hira. To waye zai so rabuwa da manzon Allah? Ba sai dole ba. To manzon Allah baya so. To amma saboda ya isa, to manzon Allah yana da mai masa fadanci a fadarsa. Ka koma Qur'ani ka gani, duk abin da ake a fada annabi Allah ne zai ce gyara kimtsi, a daina kaza, yanzu a dinga kaza, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dukum ba'da. To yanzu wannan ma sai Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu la tadkhulu buyutan nabi illa an yu'zana lakum ila ta'amin ghayra nazirina inahu. Aka ce ya ku mu'minai, daga yau ga wata doka, kada ku sake shiga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai in an muku yarji zuwa cin abinci. Gaira nazirina inahu. Yanzu sauraron dafuwar abinci Allah ya ce ka a sake yi, na hana. Walakin idza du'itum fadkhulu, in an kira ku shigo. To shikenan yanzu an kira sun karɓi doka, an kira sun ci abinci. To sai Allah ya ce fa idza ta'imtum fantashiru, da an ci abinci kuma ku watsi. Kamar sun ce, kamar lisanin halin sahabbai ya ce to ya Ubangiji da muna yi kuma wani abu ne ya faru. Sai ce inna zalikum kana yu'dhin nabiyya, yin ku haka manzo Allah baya so, shine dalilin kawai, tunda annabi baya so a bari. Kamar sun ce to ya Ubangiji ai bai faɗa mana ba, gashi muna tare kuma shi bai magana. Sai Allah ya ce fa yastahi minku, ai kunya ku yake ji ni kuwa ba, wallahu la yastahi min alhaq. To ina mamakin wanda yake karanta Qur'ani kuma ya harshen sa ya dinga tadawuli akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo mana ɗauki, Allah ya takaita kunnuwanmu da jin wannan musibu, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, laifin daɗi ƙarewa. Alhamdulillah, malam ya yi jawabai ya tumbatsa. Da kowane ɗaya nan muka ba shi lasifika Wato zaki ne da zai sukwane kowane jeji, doki ne wanda zai sukuwa a kowane fage sai ya ƙure shi. Allah ya sassaka musu da alkhairi, kuma ya kakkawo misalai da yawa da yawa a cikin tsare-tsaren. Idan ka tafi akan harkar manzo sallallahu alaihi wasallama, wato shiɗewa ake, ai an gane. Saboda mala ya ba mu misali da bodyguard, an sallama bodyguard din wancan, kuma Allah ya zama wato Allah ya kewaye shi, ya kiyaye shi, ai an gane, wato yana tafiya cikin inaya. Allah madaukakin sarki ya ƙara mana san ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Ni na hango mai yaban ma'aiki kamar Tukur Gadon Kai ne ko? Ana ta faɗar ma'aiki, zo ka ɗan yi baituka mu ɗan ƙara nishaɗi da Allah. Yawwa. Sahibul husni wal jamali wal bahjati wal kamali wan nur wal wilidani sallallahu alaihi wasallama. To shikenan. Washe shi har yayi sabuwar waƙa ma ni bai gaya mun ba. Kai sai da na zo na kira shi sannan kuma sai ya ce yayi tanadi. Ina zuwa riƙe wa'annan sai in haɗa ma kan wa'annan miƙo ma.
Kamar yadda dai aka ji shehi namu ya gyara waccan kalma ta jaki, to da na rubuta wasu 'yan baituka akan jakin, to amma ni ma na mai da shi alada. Amshin shine Dr. Alade ɗan Bauchi wallahi ya taɓe. Dr. Alade ɗan Bauchi wallahi ya taɓe. Dr. Alade ɗan Bauchi wallahi ya taɓe. Ya ta'ala sarki Ubangiji mai iko, wanda shi ne Allah yake ba da fifiko. Dr. Alade ɗan Bauchi wallahi ya taɓe. Ya yi halittu wasunsu ya ba su annabta, wajibi ne a kanmu lallai mu dube ta. Martaba ce kowa taɓa ta kam ya taɓe, ya yi asara duk ayyukan nasa sun kwaɓe. Kuma musamman Almustapha ɗaha manzanmu mai muƙamin laulaka shine ya cece mu. Wanda dan shi Allah ya ƙagi dukkan komai, ya ƙagi dukkan komai, mai son sa ya arzuta wallahi ya kai me. Dr. Alade ɗan Bauchi wallahi ya taɓe. Wanda duk ya taɓa martabarsa ya yi asara, ko ya tuba ko kar ya tuba zai shiga saƙara. Dr. Alade ɗan Bauchi wallahi ka taɓe, babu kai ba rahama, shirin ka duk ya zoɓe. Tun da ramar Allah manzanmu ne ba shakka, kai kwa ka ce ba ka biɗa ka ga ka halaka. Dr. Alade ɗan Bauchi wallahi ya taɓe. Duk wanda zai ce bai biɗar taimako a wajen Almustapha har gara jaki da shi faujan. Dan kwashi jaki na biɗar taimako gunsa, dan gabarewa na biɗar agazawarsa. ‘Yan izala sun nuna maƙiya ma'aiki ne, don kwa sun nuna abin da ya yi gunsu daidai ne. Dr. Alade ɗan Bauchi wallahi ya taɓe.
Manzo shine ya je fadar Allah da kafa ta sa, ya ga Allah ba hijabi ma'aiki na da ido nasa, har suka yi zance da shi ɗan Aminatu dan matsayi nasa. Allah ya bashi sallah ya kawo wa jama'a ta sa, a dare ɗaya ne aka yi wannan tafiya kafin zuwa asuba. Domin matsayinsa ma shi da takalminsa ya je masa, zai cire aka ce ya bar shi saboda cikar matsayi nasa. Ya kusanci Ubangiji ƙaba ƙausai ni dan ya isa, ya bashi ya bashi ya bashi duk sirri ya tula masa. Babu shakka sanda Allah yake wa Rasulu ba za a gano shi ba. Shi ne Allah ya ba zaɓi ranar rasuwa ta sa, in ya yarda a karɓi rai kuma in ya ja a sakar masa. Shi ne bishiya ta tugo ta zo don amsa kira nasa, dutse ya murgino ya zo gunaiwa zai Musa. Limamin annabawa Rasulullahi ba za na bar sanka ba. Manufar ranar kiyama a nuna cikar matsayi nasa, shi ne zai fara tashi ya miƙe kan kabari nasa. Jibrilu da shi da Mikalu za su taho su rufa masa, zai caɓa ado ya hau kan buraka domin ya isa. Rannan kowa yana fargaba ba mai tabbas in ba ɗaha ba. Rayuwa ta sa annabi alkhairi ce gun al'umma, haka bayan yayi wa fati waye zai min gardama, wanda duk bai samu sansa ba ya rasa komai an gama, ko yana sallah ya san ya rayu a banza an kuma, dama ya bari kawai dan ba za ta hana shi shiga jahannama ba. Allah ya yi rantsuwa da rayuwa ta sadan matsayi nasa, la'amurka in ka duba a ƙur'ani ai ta isa, ta nuna ma cikar matsayinsa da fifiko nasa, kowa kamun ƙafa da shi ga Allah komai zai masa. Ya baban Fadima, ya baban Fadima, ya baban Fadima, ga mu mu duka mu kai mun kasa a gaba. Mai ɗumbin martaba kafi kowa annabi Mustapha shugaba. Sannu wayayye Shehu sahibul faida Inyas. Ya masoya Shehu ku zo ku saurara, da maza mata manyanku da 'yan yara. Wata waƙa ce na yi ga ta zarrera, tafiyar Shehu da zamani na ɗan tsara, don musan bai da gidadanci wayayye ne ras. Sannu wayayye Barhama a gaishe ka, kaulahi in yasu na yi jinjina gonka, da hannu bibiyu waiwayo na ɗanganka, ni kana burge ni wajen saƙafarka. Shehu na tafiya ne da zamani tinkas tinkas. Wa yake da uba ne yana mukun ganshi, ɗaya tamkar da dubu ku ƙara kallon shi. In ga Shehu waye zai ɗaga hannun shi, koma da baya malam kabu bayan shi. In kana neman saduwa da annabi riƙe Inyas. In ga Shehu waye za ku gaya nisa, wa za a ce wa shehi ku gaya amsa, a gabansa babu malam ko ya ƙosa, sai dai ya durƙusa ya cire hularsa. Shehu kowa ya bi da tambaya sai suka ce yes.
To alhamdulillah, yanzu za mu gayyaci Shehu Malam Nura Arzai ya ɗan ce wani abu.
Yanwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Bayan haka muna ƙara gode Allah subhanahu wataala wanda ya samar da mu, ya raya mai ba mu lafiya, ya haɗa mu a wannan masallaci jami'i na Sheikh Ibrahim Inyass. Allah subhanahu wataala ya ƙara yarda da shi. Allah ya saka wa Khalifa Ishaq Rabi'u da ya samar da wannan waje. Allah ya ƙara masa kusanci da shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yan uwa, an ji yadda yan uwa suka kawo abubuwa, muna fatan Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara ƙarfafa mana su don albarkar shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yan uwa, ana neman taimakon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai sun nema, tabi'ai sun nema, tabi'u tabi'ina sun nema, manyan bayin Allah na ƙwarai sun nema, mu ma mun nema, kuma za mu ci gaba da nema, kuma muna kiran ku ko nema. An gane ko? Tare da mun san Allah shine mai bayarwa, Allah shine mai bayarwa, Allah shine mai bayarwa, amma ana nema ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi kuma Allah ya bayar. A riƙe mu wannan karatun ko? Wata rana, kamar yadda Bukhari ya rawaito, Jabir ɗan Abdullah, babansa Abdullah bin Hirami, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara masa shahada a Uhudu. Ya bar ‘ya'ya guda bakwai, shida ‘yan mata ne, shi Jabirin shi ne na bakwai. Shi ne ma ake cewa da suka game da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ce Jabiru, ya ce ya Rasulullah, ka yi aure? Ya ce na yi aure ya Rasulullah. Budurwa ko bazawara? Ya ce ya Rasulullah, bazawara na aura. Ya ce Jabiru, me yasa baka auri budurwa ba, ka yi mata wasa ta yi maka wasa? Sai ce ya Rasulallah, mahaifina kamar yadda ka sani Abdullahi ya yi shahada a Uhud, ya bar mun ‘'yan uwana ‘yan mata su shida ya Rasulallah. Sai na ga in na auro budurwa to duk su ma ‘yan mata ne, to idan na auro budurwa irinsu to waye zai reni wani a ciki? Sai na gana samun musu ‘yar babba mai hankali domin ta lura mun da su, ta gyara su, ta gyara su, ta gyara su, ta yi musu kitso, ta yi musu, ta yi musu, ta yi musu, ta shiryar da su. Ya ce kayi daidai Jabiru, kun riƙe min wannan gabar? To ba ita nake so, wannan ainihin riba kafa ce wacce nake so. Ana nan kuma sai Jabiru ya zo wajen manzon Allah sallallahu ya ce ya Rasulullahi, kamar yadda ka sani mahaifina Abdullahi ya rasu, ya yi shahada a Uhudu, ya bar mana ‘yan uwana ‘yan mata guda shida, ga kuma ni, amma ya bar mana wata gona ta dabino, amma kuma wato ana bin sa basu suka da yawa ya Rasulallah. Na auna, na auna, yaya za a yi wannan abin da ya bar mana, wannan abin da ya bar mana na ɗan dabinan nan a gona, ya za a mi biya basu sukan nan da mutane suke mu da yawa? Na duba, na duba, sai na ga lamarin ya yi nauyi da yawa. Fasta'antu bi rasulillahi, fasta'antu Rasulillahi, sai na zo neman taimako, na nemi taimako da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan waɗannan da suke bin mu bashin nan, harkar bashin nan Allah ya warware. Manzon Allah ya ce za mu yi, za mu yi, za mu yi. Sai ya kirawo masu bin su bashin, ya ce ko za ku yi wa mahaifin wannan ɗan rangwame akan abin da yake bin ku bashi? Suka ce ya Rasulullahi, mu a ba mu kuran abin da mu a ba mu kuɗin mu kuran. Kuna jina? Wannan nassin Bukhari nake baku ba. Da za ka sa Bukhari a gabi, billahi za ka za gani. Saboda haka ainihin suka ce ai kurun a ba su kuɗinsu. Sai ce shikenan Jabiru, na gane ma irin taimakon da kake nema. Na gane taimakon da kake nema. Ka je dabinan naku na gona ku gyara shi, ka tsara shi, ɓangaren ajuwa ka yi shi simfi simfi. Ajuwa kun san dabino wanda ya fi kowanne daraja ko? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda ya waye gari da sassafe kafin ya karya sai ya samu dabinan ajuwa ƙwaya bakwai ya ci, to sanmu ne ko sammun waye nan ba zai ci shi ba. Ya ce ka jera su gefe guda, wanda ba ajuwa kuma ka jera su gefe guda. In ka gama ka zo ka sanar da ni cewa ka tsatsara. Ya ce to ya Rasulallah. Da ya tsara ya tsara, sai ya zo ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, an gyara duk abun nan da ka faɗa. Ya ce daga nan zuwa. Annabi da ya zo ya zauna a kan gefen dabinan, wato sankace sankace ɗin nan, ya zauna a can gefen, ya wani lokacin ya zauna a tsakiya, wani lokacin ya shafa nan, da ajiwar gaba ɗaya da kuma waɗancan. Da aka gama sai ya ce kirawo masu bin baban ka bashi Abdullahi, kowa ya faɗi abin da yake bi na bashin, kai ta auna musu, yi ta auna musu, yi ta auna musu, yi ta auna musu. Jabir ya ce wallahi da na zo na fara auna, kowa ya faɗi iya abin da ake binsa, kowa ya faɗi iya abin da yake bi, na auna, na auna, an gama, ya ce an gama. Wani ya zo a auna, a auna, an gama, ya ce an gama. Wani ya zo na auna, na auna, an gama, ya ce eh. Wani ya zo, sai da aka biya duk wanda yake bin Abdullahi bashi. Ya ce wallahi inda ka san ba a ɗau ƙwaya ɗaya na dibinan ba. Da Allah an nemi taimako da annabi ya yi ko bai ba? Da izinin wa ya yi? Allah. Da izinin Allah. Allah ta mun fi ubanka tauhidi. Wallahi mun fi uban kowa tauhidi wallahi. Ku riƙe min wannan? Amma da an yi wannan sai a ce an yi shirku. Duk Allah ku biyo ni, ku biyo ni, ku biyo ni. Kuna ji ko? Wannan littafin Al-Uqudud Durriya fi Manaqib Ibn Taymiyya. Ni ba na ce masa Sheikhul Islami. Ni ba na ce masa Sheikhul Islami, ba na ce masa Ibn Taymiyya. A cikinsa almajiransa ne rubdugu suka yi masa abubuwa wanda annabi ma ba su yi masa irin wannan yabon ba. Wani ana cewa da shi Ishaq bin Abi Bakar. An gane ko? Ishaq bin Abi Bakar a Turki, almajiri ne daga almajiran Ibn Taymiya. Lokacin da Ibn Taymiya ya mutu, sai ya yi masa wasu baitoci suna nan a shafi na 313, na 300, shafi na 333 a cikin shi wannan littafin. Bi azmi taqi dini Ahmad tuttaka. Bi azmi, ko kuma Jamilu ne zai fasara mun? Bi azmi taqi dini Ahmad tuttaka sarufa zamanin bil fawadihi mur'ibi. Na kawo wannan baitin ne saboda shi ne a kansa ake shi Ahmad Taqiyuddin Ahmad Ibn Taymiyyah din, amma ba shi wannan baitin nake nufi ba, don kusan dai shi din ake yi. Wanda nake nufi ya ka ce shi wannan Isa ne yake cewa wa fil jadbi naftasikil gamama bi wajhihi, wa fil jadbi nastasqil gamama bi wajhihi Fannusu biyu fi raudin kanadin mukhassabi. Shi wannan Ishaqa almajirin ɗan Taimiyya yake cewa wa fil jadabi, mu kun gan mu idan fari ya fari shine aljadabu. A cikin fari in fari ya tsanani to nastasqil gamama, nastasqil gamama, muna neman shayarwar girgize bi wajhihi da fuskar ɗan Taimiyya. Muna neman shayarwar girgije da fuskar ɗan Taimiyya. Da mun nemi shayarwa da wannan fuskar tasa, fannin su biyu fi raudin, sai mu waye gari a cikin dausayi kanadin mukhassabi, kai ka ce wani wuri ne mai tsabar yabanya. Saboda Ibn Taymiyyah mala har yayi ko? Kun riƙe mun dan Allah wannan? Kaji an ce ana neman taimakon annabi an ce shirku ne, to gashi an nemi shayarwa da fuskar wannan kuma tauhidi ne? Shafi 333 a wannan littafin Al'uqudu Durriya fi Manaqib Ibn Taymiyyah. Nawa ne, in kana so ka zo nuna ma wajen. Ku riƙe mun karatun nan? To bari ka ji wani da zan rufe da shi. Ya ce can a ƙarshen baitocin ƙarshe ya ce walakin na ni abugi ridallahi khaliqi wa arju bihi gufrana zallata mudhnibi wa aj'aluhu li fil ma'adi zakhiratan wa aj'aluhu li fil ma'adi zakhiratan. Ni zan sa Ibn Taymiyyah, zan sa Ibn Taymiyyah shine ainihin wato zakhiratan, wata ajiya ta musamman fil ma'adi, a makoma ta lahira, a fuzu biha fil hashri min khatibihi alwabi. Ba dan izalar da ya taba cewa wannan abun ba daidai ba ne. Ka ni mamba ne mai ƙarfin tsiya a majata tsakanin yan ɗariƙa da yan Tijjani da yan izala, amma na ɓalla Malam Bashir ka gaya musu ba zan ƙara zuwa taro ba. Yanzu ma na ga aiko min ka ce ba zan zo ba. Na daina kuma na dinga faɗar yadda izala take. Su ne hawarijawa, wannan ahlus sunna su ne hawarijawa, su ne 'yan ta'adda, su ne, su ne, su ne. Ku riƙe min karatun nan. Saboda haka billahi lazi in kana son 'ya'yanka da alkhairi, wallahi yi ƙoƙari ka hana su shiga waɗannan masu cewa ahlus sunna, ka hana su shiga waɗannan masu cewa salafiya, ka hana su shiga waɗannan da suka cewa 'yan ta'awun, ka hana su shiga waɗannan haruriyawa, ka hana su shiga, ka hana su shiga. In ba haka ba billahi lazi za ka mutu, za su ce ka mutu suna jin haushin ba za su iya yi maka addu'a ba. ‘Yan izala, Allah ya raba mu da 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 izala. Allah subhanahu wa ta'ala ka yanke bayan izala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Da wallahi malam ka duk rikita ni wallahi. Kaga wani sako dan Allah to ka bari in karanta shi da Allah. Zai fa'ida wallahi, wallahi zai fa'ida, bari ku ji. Annabi ne yake faɗa, yakunu fi akhir zamani dajjaluna. A ƙarshen zamani akwai wasu dujjalai za su bayyana, kazzabuna, masu ƙarya tsiya, ya tunakum min al-ahadisi bima lam tasma'u, za su zo muku da zantuka abin da ba ku taɓa ji ba, antum wala aba'ukum, ko ku ko iyayenku ma wallahi ba ku taɓa ji ba. Fa iyyakum wa iyyahum, ba ku ba su, la yudillunakum, kasbatar da ku, wala yuftinunakum, kasftine ku. Muslim ya rawaita ta daga Abi Huraira, shine hadisi na 6 ko lamba ta 7 a Muslim zaka gani. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To.
Malam Nura ya cinye nasa, ya cinye na ƙaninsa, ya cinye na ɗansa. Saboda haka Allah ya saka da alkhairi. Dama ni na janyo, tunda na ce fiya fiya maganin ƙwari, to na san neman gangi. To he wasa da wuka kuma sai abin da muka gani. To Allah ya saka masa da alkhairi. Muna cikin wannan taro. Ya girma ciro ma. Ya girma ciro man Ƙaraye. Galadiman Ƙaraye. Allah ya saka da alkhairi, ya yi tarayya da mu a cikin wannan daga ta kare martabar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka musu alkhairi. Muna cikin taron nan, muna da manyan baƙi guda uku wanda nake so in ba su minti bibbiyu. Akwai ɗaya Malam Mustapha Adinga wanda ya zo daga Abuja, shi ma yana tare da mu a nan gun. Bai kamata ya zo ba mu bashi ya gaisa da 'yan uwa ba ya ce uffan. Sannan muna ciki kuma na ga shigowar Malam Mami, ko? A'a, ba imala kubra, ai mu da imala mu ƴan warshi ne ai. To shikenan, ai mu nan dai ƴan warshi ne, kai ne ka faɗa da Hafsu Malam Mama, kuma ni ma ya jaza in ce Malam Mami, ko ba haka bane? Ko ne imala ta kaliliya ko ne imala kubra. Kuma sannan ga babban liman Alƙadiri shi ma ya halarce mu. Kuma wannan wajibi ne mai girmama sai suka girmama mu, ba su minti bibi su ce uffan. Yawwa, malam na Abuja bari mu gayyace shi, ana tunatar da ni kuma ɗan sahu ƙarfe 10 ne, kuma ga mutane masu uzuri.
Akramakallah, akramakallah, akramakallah. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. كل باسمه وعينه. سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wani abu shi yake jawo wani abu. Watakila da ba a samu wannan ɗan tatsinan ya yi abin da ya yi ba, da duka waɗannan karatukan na yau ba mu same su ba, da ma waɗanda za su zo mana nan gaba. Duk da cewa abu ne wanda an taɓa ƙarshen inda ake taɓa wa dukkan mumini a ɓata masa, duk abin da za a taɓa wa mumini a ɓata masa bai kai wannan wurin ba. To amma dalilin wannan abin da ya faru ya zama dalilin fitowar waɗannan karatuttuka. To ni da yake ban cikin tsarin wanda za su yi muhadara, kawai zan mana tsokaci cikin abubuwa guda biyu kaɗai ko uku. Abu na farko shine mu lura, tun da aka fara dirakan bayan Allah, Allah ya ƙara musu yarda, tun da aka halatta mutuncin bayan Allah zuwa yanzu, ka kula ba wani mutum wanda ya fara magana cikin mutuncin bayan Allah nan da muke kaddara su muke daraja su, face sai ya isa zuwa ina? Zuwa ga janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan a cikin gida ko a wajen gida. Ina nufin ko da da'awar sufanci mutum ya fara dira kan bayan Allah, da da'awar shi sufi ne, duk ɗan Kano ya fi ni sanin wannan, watakila ma zai fi ni bayani a kai ko? To sai ya dira kan janibin manzo sallallahu alaihi wasallam ta inda bai sani ba. Wannan yana tabbatar mana da mene? Da luhumul auliya'i masmuma, ko? Yana kuma tabbatar mana da man sabbana wa lam yatub mata kafiran. Na ɗaya kenan. Abu na biyu, abin da Idris ya yi a Bauchi, wannan kalmomin nasa da aka ɗauko, kaɗai abin da suke nunawa, tafsirin abin da ya yi shine da waɗanda ya jero da inda ya dira ya tike, dukkansu bai ganin girmansu, dukkansu bai ganin girmansu, saboda ba za ka jera sunaye guda huɗu ko biyar ya zama ka ce a'a ai huɗu ne ban ganin junansu, kuma ka ba su wato a fasali guda kaza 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 haka jira ka kai na ƙarshe, kuma ka ce a'a wai kuma daga baya ka ce ka zo ka ce kana so ka ware. Duka abin da yake nuna bai ganin girma. Abu na uku shine, ko mun sani ko ba mu sani ba, ya kamata mu sani, duk ɗan wahabiya, duk wanda ya sha wahabiyanci, tataccen ya sha ko sirkakken ya sha, wallahi al'azim wannan shine Wannan shine itikadinsa. Ai na san duka an karanta littattafai a baya na asalin fara kirkiran ga su Sheikh Madatai, Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi, tun da aka fito a wannan da'awar ta kare janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka har yau kuma ba za a daina ba. Duk dan wahabiya ko ya sani ko bai sani ba, sai dai ya taqiya in bai sani ba, ban zaton ma bai sani ba. Da yake suna da wasu hikimomi da wasu dabaru, sai a faro abu sai a ce a ai ba a kai gaba ba, a kai lokacin da ya kamata a yi kaza ba. Kowa ya san tarihin Boko Haram ko da ya tafi da jinin waɗansu a Kabiru mujrimi ha guda biyu a ƙasar nan, wanda kowa ya san da su aka ƙirƙiro harkan Boko Haram, amma suka ce bai kai inda za a ɗau makami a fara yaƙi ba, aka ɗauka sai aka ce to bari mu fara da ku don ku ba mu matsala. Haka ne ko ba haka ba ne? To su alkufru milla wahida. Saboda haka wannan sanannen abu ne. Abu na ƙarshe da zan cike da shi shine batun maja da sai ban so a batun sunan maja ba saboda abubuwa da suka faru a baya, amma dai batun maja da nake so a sani shine ni dai a iya inda na, a iya sani na, a iya inda nake har yau shine ba za ka taɓa yin maja da ɗan wahabiya ba sai dai in za ka taimaki maslahar shi, sai in za ka taimaki maslahar shi. Ban san shiga cikin abubuwan da suka wuce baya, amma dai 'yan wahabiya 99 cikin 100 an yi majan baya da su ne don taimakon maslahar su ba don Allah ba. Ɗazu Sayyidi Albakari shine ko? Sayyidi Albakari ya ambaci wata kalma da nake so in ɗan masa ɗan ba gyara ba ne, cewa da limamin Abuja ya ce siyasa muka yi shi. Limamin Abuja bai ce siyasa kuka yi ba. Wataƙila ni ne na ziga ruwan tafasa ruwan har hayakin shi ya fita ko? Bai ce siyasa kuka yi ba, amma ya ce da siyasa a ciki. Dan Allah bata bayyana ba? Bata bayyana ba? Ba ku gane mutanen nan mutanen banza ba ne? Ba ku gane maslahar suke taimaka ba yanzu? Ba ku gane cewa dama ba dan Annabi Muhammadu suka yi ba? Ai ba mu kokwanton cewa su Shak Malam Baɗatai, su shehi shehi, su da dukkan waɗanda ƴan uwa a suka haɗa a wannan da'awar, ba ma kokwanto, ba ma zargin su cewa sun yi siyasa ko sun yi abadan Allah ba. Wallahi in mun yi haka kanmu muka zarga. Amma dai ba wani ɗan izala, ba zan ce duka ba, amma 99 cikin 100 taimakon kansu suka yi. Bari mu gama da Abdul Jabbar domin mu samu mu ci gaba da miƙe ƙafafuwanmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dama annabi ne ya haɗa mu, kuma yanzu ma shi ya raba mu. Saboda zan gayyaci Malam Muhammadu Mama, to shikenan. Zan gayyaci Malam Alƙadiri, dama mai neman kuka ne fa aka jefe shi da kashin awaki. Ina ta neman lokaci kuma ya sadaukar min, haka haina amshe ba tayawa. Aka rawa kala bismillah. Da saboda masu kyamara. A wai saboda masu ɗauka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Masu girma mahalarta wannan taro mai albarka, manyan 'yan uwa, manyan shehunnai, kowanne da sunansa da abin da ya kamata a faɗa masa na girmamawa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To gaskiya ni a raina na ce in na samu dama zan faɗi wata kalima, kuma sai na samu Malam Mustapha a Dinga wanda ya sauka yanzu ya riga ni faɗa. Shehu Yusuf ibn Ismail Nabahani radiyallahu ta'ala anhu yana da wani littafi da ya kirawo shi Jawahirul Bihar fi Fada'ilin Nabiyil Mukhtar. Wannan littafi mujalladai ne guda huɗu wanda ya tattara darajojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Wanda suke ware a gurare daban-daban na littattafai. Wato idan ka samu wannan littafin Jawahirul Bihar, littafi ne ƙwaya ɗaya amma littattafai ne jingim a cikinsa. Kuma abin da ya dame shi a cikin waɗannan littattafan da ya dudduba shine darajojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam wane ya faɗi daraja annabi a littafinsa wane, malamin hadisi ko malamin fiqihu ko malamin larabci da shauransu. To a farkon wannan littafi sai yake kawo wani baiti na hikimar wani mai waƙa wanda yake cewa wanda wannan baiti zai hau kansa kwabo da kwabo shine sayyidina Rasulullahi. Abinda baitin yake cewa: a id zikira na amanin lana inna zikirahu huwa misku ma karrartahu yatadawwa'u. Wato wani sarki ne Na'aman ko Nu'man, mai yaban sai ke cewa ka gaya mana Nu'manu ko Na'aman, ka kuma gaya mana shi, domin shi ambatansa yadda ka san almiski haka yake. Almiski kana ƙara shafa shi ƙanshinsa yana kuma tashi. To Shehu Yusuf Nabhani ya ce wannan siffar da aka jingina wa almiski ta manzan Allah ce, shine ambatansa kullun sabo, kullun sabo, kullun sabo, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka abubuwan da aka faɗa ƴan uwa, ba shakka masu sosaran duk mai imani ne, amma ku ɗauka cewa akwai wani sirrin ƙaddara a ciki na Allah yana son darajar manzon Allah ta kuma fitowa. Wani mai hikima yana cewa abal misku illa an tanumma nafahatuhu. Almiski in ka kulle shi, ka sa leda ka ɗaure, ka sa murfi ka kulle, kana girgiza shi sai ka ji ƙanshinsa ya ɗaga. Wannan kullewar ba za ta ƙara masa komai ba sai ƙarin fitowa da bayyana. To saboda haka jama'a, sai na Rasulullahi sallama wanda yake cewa zai soki darajarsa ko ya faɗa masa abin da ba nasa ba, ya makara, Allah ya riga shi. Mun karanta a cikin hadisi na al-Imam Tirmizi, manzo Allah sallallahu yana cewa ku yi duba ku gani yanda Allah yake juyan min da zagin Quraishu. Idan za su zagi mutum sai su ce da shi muzammamu wa ana Muhammad, ni ko sunana Muhammad. To da fa Allah ya kaddara sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi ya zama mai wannan sunan, daga nan ya gama komai, abinda duk mai yabo zai faɗa ba zai riski Muhammadin nan ba. Kuma suka da wadda aka yi da wadda ake cikinta da mai zuwa ma in ta zo, wayannan kuraman haruffan yadda ka san kibiya haka za ta shure duk abin da aka gina wanda zai kawo ya kusa ga darajar wannan babban bawan Allah. Shi yasa sufa suke cewa Muhammadu ɗaya ne a cikin halitta, shine annabi Muhammadu. Saboda haka ku kwantar da hankalinku, akwai abin da Allah ke nufi a cikin haka, kuma Allah ya ƙara mana son manzon Allah. To amma mu dole mai son manzon Allah muna tare da shi, wanda zai yi rara gefe to za mu zage dantse, zaranmu yana nan, za mu dake shi a makasa dukan da ba zai tashi ba. Man yuhibbul habiba fa huwa habibun wa udatul habibi hum adaw la yarani rahmanu illa aduwwan li aadika ahsanu am asau. Duk mai kin manzo Allah muna kinsa. To amma idan din na gama wannan ababin shimfiɗa, idan muka ɗan dawo a hankali, kuna ji jama'a, akwai wani aiki a gabanmu wanda za mu yi. Allah ya ji kan wani babban malami sunansa Said Muhammad ibn Alawi Maliki, sharifi ne, jikan manzo Allah sallama, kuma ɗaya daga cikin hadiman ilimi a birnin Makka. Duk kun san Shehu Alawi, Allah ya ji kansa. Yana da wani littafi da ya ce da shi Mafahimu Yajibu an Tusahha. Akwai wasu fahimce-fahimci da wasu suke ɗauka sun fahimta, ashe ba su fahimta ba. To wallahi jama'a, mushkilanmu da mutanen nan ita ce rashin fahimta kawai. Amma abin da suke faɗa a haƙƙinmu wallahi ƙarya suke. Ina jin wani ne ya ba su rahoto a kanmu, ba su san mu a haƙiƙa ba.
Suke ba mu adireshin da ba namu ba, kuma abin da suke cankal hannunsu cewa za su yi ba su sanya ma ake yin shi ba. Tauhidi yanzu kai malam bakarin aka jingina aka yi zuwa wani abu ba tauhidi ba, dan Allah ba ma jafa'i ba. Yanzu ni in aka jingina ni zuwa wani abu ba sunnar manzon Allah ba, ba a mun jafa'i ba. To amma ba zai ji kunya ba, hadda lakum dinukum waliya din. Wai ni sunana ba mai tauhidi ba, shirka shirka ya rabbal alamin. Malam shirka shirka, subhanallah.
A wani ma yajibu.
Sufi sufi ka gaya masa shirka, as-sufiyu gayatuhu Allah. Ƙarshen abin da aka gaya mana shine Allah, sannan wannan Allah kuma ka ce wai to wanda aka ba san mu ba gaskiya. To amma kuna ji na da nake ce muku su kansa abin da magabatan suka rubuta musu ma wallahi ba san shi ba. Zahira ta ishtiraki, a faɗi lafazi guda ɗaya mai ma'anoni da yawa, ana ilimin balaga ai akwai shi, kuma kowanne akwai inda ake ajiye shi. Na ce za mu je Bauchi, wannan karatun ba a Kano za mu yi shi ba, a Bauchi za mu je mu yi. To abin da ya ɗan kwantar min da hankali, sai na ji wani a cikinsu, ina cikin mota, yana huwa khairur raziqin, yana fassara khairur raziqin. Ce to kaka ji an ce raziqin, Allah shine khairur raziqin, ka ɗauka akwai wani raziqo ba Allah ba. Allah shine raziqo a haƙiƙa, amma wanda ya zama sanadi an ara masa wannan sunan, shi ma raziqo ne da ma'anar da za ta dace da shi bi itibari sababiyya. Na ce au yanzu ku kun san wannan abin kuke ta wahal da mu. Na ce to zuwa Bauchi ya tashi, ashe sun san bi itibari sababiyya ba da saboda ana rikodin ne, amma sunansa Malam Sani Umar Rijiyar Lemo shine wannan magana. Ya ce gashi nan Ubangiji ya faɗa farzuquhum farzuquhum min, ko arzuta su. Wato ni ma mai arzutawa ne malam, Allah mai arzutawa, ni ma mai arzutawa, haka ake nufi. Ma'anar da aka ce da Allah raziku daban da wadda aka ce min raziku, amma ya fahimta sarai ce a ni an ce min razik ne bi itibari sababiya. Na ce la ilaha illallah. To kamar haka in aka jinginawa wani Allah taimako, an jingina masa taimakon ne daidai da tashi ma'anar, bai ci karo da cewa Allah ne mai ba da taimakon na hakika ba. Ga Annabi Isa ya ce man ansari ila Allah, ha qala al-hawariyuna nahnu ansarullah. Kaji mutanen Annabi Isa ma masu taimako ne, kuma Annabi Isa ne ya shela suwaye za su taimake ni. Kaga da za a yi magana sai a ce to Annabi Isa ashe bai san cewa Allah ne mai taimako na hakika ba, wa man nasaru illa min indillah, kamar da suke faɗa. Saboda haka zan cike mana da wani baiti, kuna ji, a cikin nuniya ta Ibn al-Qayyim. Wayannan baitika sun bani sha'awa ƙwarai da gaske, kuma abinda wannan baiti yake nunawa shine wato su da kansu ba ma su san abinda iyayensu suka rubuta musu ba. Wannan abinda muke kai shine ainihin abinda iyayen nasu na gaske suke akai. To amma wani abu ne akan matar sarki da ido da ta gani, babu ido ba ta gani ba. Ɗan ƙayyimu a cikin nuniya, kuma ina son ce muku wannan nuniyar ita ce syllabus na duk wannan rigimar da ake akanta. Wallahi Allah, in kana karanta, oh, sai ka ce oh, dama daga nan ne, daga nan ne, eh, daga can ne. To a can tushen rigimar ɗan ƙayyimu yake cewa lillahi haqqun la yakunu li abdihi wa li abdihi haqqun huma haqqani. Wannan ina jin mal hafizu ya zo sai yi ko ya lillahi haqqun la yakunu li abdihi wa li abdihi haqqun huma haqqani. Dan Qayyimu yace la taj'alul haqqaini haqqan wahidan min ghairi tamyizin wala furqani. Wannan nuniya ake faɗa fa. Cewa akwai lafazin da ake jingina wa zuwa Allah, ake jingina wa wani Allah, irin su ɗaya amma ba kamar su ɗaya ba. Yace to in kun zo ku ware kowanne ku ajiye shi a mahallinsa, kada ku yi gambiza. To sai ga shi ɗan ƙayyimu ka tafi ka mu da 'ya'yanka da jikokinka 'yan gambiza.
Ba a neman taimako a iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Gashi yanzu ma Nura ya gaya mun fasta antu bi rasulillah, ga Qur'ani ya ce mun fa'inuni bi quwwatin.
Laysa laka min al-amri shay'un ma
Gashi nan da sauran abubuwan da suke faɗa, wanda kawai abin da yake alamta maka shine ba su san abin da iyayensu da kakannin suka rubuta musu ba. Saboda haka jama'a, Allah ya isar mana. Kuma abu na ƙarshe shine sun ɗauka annabta, annabawa rayuwa suke ordinary irin rayuwar mutane. Wannan abin ma ya taimake su, dan ina jin wani a cikinsu, eh, iya abin da kake da iko, iya abin da zaka iya. To kai an gaya ma cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya karɓi rayuwarsa shikenan ya koma babu, rayayye ne bayan wannan rayuwar wadda muke yin irinta. Allah ya kuma ba shi wata rayuwar ta daban, ba kuma shi kaɗai ba, ‘yan uwansa annabawa ma. Al-Imam al-Baihaqi yana da littafi da sunan Hayatul Anbiya. Al-Imam Suyudi ma ya littafi da sunan Hayatul Anbiya. Annabawa in sun mutu ba sun mutu kenan ba, ba ma annabawa kawai ba, waɗanda ma suke hanni ɗin nan na mutu ba na mutu kenan ba. Kun gane? Akwai littafi ar-ruh na Ibn Qayyim, shi dan Qayyim ya littafi akan ruhi. Ruhi idan yana cikin jiki a sannan kamar a keji yake, sanda aka cire shi sannan aikinsa ma yafi ƙarfi, saboda zai wataya a cikin kaunu yanda yake so ya wataya. To amma su sai suka ɗauka in an mutu an mutu kenan. Dan Qayyim a cikin ita manuniyar malam yake faɗa cewa waɗanda ba su san cewa manzon Allah rayayye ba ne, jahilai ne, ba su da kunnen jin gaskiya, ba su da idan ganin gaskiya. Ibn al-Qayyim ya ce war rusulu akmalu halatan minhu wa hadha zahiru tibyani wa li anna aqda nikahihi lam yanfasikh fa nisa'uhu fi iffatin wasyani afalaysa fi hadha dalilun annahu hayyun liman kanat lahu udhunani. Ibn al-Qayyim ya ce shahidai ma Allah ya ce ba matattu ba ne, balle shugaban shahidai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yace kuma ku duba ku gani iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sunan su ummahatul mu'minin, ba a yadda wani ya aure su bayan Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ce duk wanda yana nuna ma manzon Allah rayayye ne a bayan wannan rayuwar, amma idan kana da kunnen jin gaskiya, kaga dan Qayyim yana cewa su kunnen su ba na jin gaskiya ba ne, idan su ba na ganin gaskiya ba ne. To saboda haka dai jama'a masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ina son mu nemi gafara Allah tabaraka wa ta'ala, kuma kowa ya ƙara hidimar da yake yi a halaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da neman rangwamen Ubangiji, kada Allah ya kama mu da abin da wayannan wawaye suke aikatawa. Kuma muna itizari ga halaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ya Rasulullahi, mu mun kuɓuta gabaran wannan abin da waɗannan wawaye jahilai ainihin suke aikatawa. Allah kada ka kama mu da abin da wawayen cikin mu suka aikata. Kuma Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta. Duk waɗanda suka ba da gudunmawa Allah ya saka musu alkhairi. Yana gari ya takaici dan abin da zan faɗa kenan. Da fatan yan Karota ba za su kama ni na haura layi ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
In sun kama ka sai mu nemi taimakon su. Yawa ya su sake ka. To alhamdulillah muna dab da ƙarshe wani za mu gayyaci limamin wannan masallaci a matsayinsa na mai masaukin baƙi. Ana ta waya za a yi gobe ne jibi ne, ya ake ciki, ya ake ciki, ya ƙulla nan, ya ƙulla nan. An wuce nan ai. Saboda haka muna yin godiya ga manyan baƙinmu wanda suka halarce mu a wannan majalisi mai albarka. Saboda haka za mu gayyaci Hitamuhu Miskun.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadarihi wa miqdaril azim. A yan uwa, lokaci ya ja kuma ba mu son mu wuce ƙarfe 10. Da farko dai akwai godiya ta musamman ga 'yan uwa da suka ji gayyata suka amsa gayyata, musamman wanda ya girmama hadara ta shugaba sallallahu alaihi wasallam Ya zo don ya ji abin da yake masa ƙaiƙayi, aka sa shi akan layi, kuma sannan aka ba shi haƙuri, aka nuna masa hanyar neman afuwa. Mai girma Galadiman Ƙaraye, akwai abubuwa jingim a tare da shi, amma ya haƙura ya zo ya zauna don ya ji yanda shi ma za a taimake shi ya kare janibin ma'aikin Allah sallama. Akwai wani bawan Allah zahidi mai gudun duniya wanda yake wa Allah aiki dan Allah, yake yi wa Allah aiki dan manzan Allah. Faman kanar hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Yace ya ɗauki nauyin waɗansu awanni a gidan Rediyon Express, kuma kar a faɗi sunansa, har yanzu Allah ne kaɗai ya san shi. Muna godiya gare shi, Allah ta'ala ya ƙara wa imaninsa haske cikin janibin manzan Allah sallama. Da su kansu gidan Rediyon Express, awar da aka saya ta ƙare, amma suka ce wannan abin shawo ma'aikin Allah ba za su yanke shi ba har sai sanda aka tashi. Muna godiya gare su, Allah ya saka musu da alkhairi. Ana ji yanzu haka live. Akwai tawaga ta Alhaji Kabiru Sani Kwangila ƙarƙashin jagorancin babban limami Tinjin ma Tinjin al-Imam Malam Rufa'i na Shehu Malam Mai Kasida, ya jawo tawaga mai yawa, tawaga tana da yawa, irin su Malam Bashir sun rako shi. To muna fata yanda suka damu da Annabi, Allah ya damu da su haka. Sannan akwai godiya ta musamman su ƴan uwa su Maulana Muhammad Bashir da suka zo da gurare da nesa daga nesa, muna fata Allah ya saka kowa da alkhairi. Kuma akwai wata satar amsa da ne gurin Dr. Umar Kani, tana da muhimmanci. Na saci wannan amsar a wani maulidi da muka yi, kullum ina jin wannan abun a kirjina, cewa duk wanda yake ganin ma'aikin Allah kusa ne da shi yayi kuskure. Wanda ya fahimci yake zaton ma'aikin Allah kusa kusa yake da shi a wajen kima da daraja yayi kuskure. Domin shi ma'aikin Allah shine sinadarin karɓan aiki, sinadari. Da Dr. Umar zai bada misali, na taɓa bada wannan misalin lokacin tafsiri, yace idan ka zana number 1, number 1 a gurin mai lissafi, ka zana number 1, idan ka sa mata sifili to shine kayi aikin, ya zama 10. In ka ƙara sifili ya zama 100. In ka ƙara sifili ya zama 1000. In ka ƙara sifili 10,000. Ka ƙara sifili har kai ta yi, to kai ta zanawa, duk da ka cire wannan guda ɗayan to babu. To ma'aikin Allah shine sinadarin aiki, shine sinadarin karɓan aiki. Wanda duk yace ba ruwansa da ma'aikin Allah, baya neman taimakonsa, wallahi Allah ba ruwansa da shi. A babi na tauhidi, wallahi ka cire ma'aikin Allah, Allah ba zai karɓe ka ba. Malaman tauhidi suka ce idan mutum ya zo musulunta ya ce ashhadu an la ilaha illallah, aka tsaya iya nace shi ba zai yi shirka ba, bai musulunta ba. Amma da aka ce da shi la ilaha illallah, ya ce Muhammadu rasul, bai faɗi wancan ba, ya musulunta. Don imaninsa da ma'aikin Allah shine ke hukunta imaninsa da Allah. Da haka wanda duk ya cire ma'aikin Allah a babin tauhidi, to babu tauhidi. Kuma na yi mamaki, wanda da nake zaton ya fahimci karatu, da zaton da nake ya fahimci karatu, wanda ya fara magana lokacin da Dr. Alade ya yi magana, ya hau kan mimbarin Juma'a ya yi dariya, sai ce wai zai yi mamaki wanda ya fahimci sunna wai dan an ce masa ba a neman taimako na shugaba wai har zai ji bakunci. To wannan shine hidden agenda. Ashe dama ajanda ɗaya ce tunda aka faro abin daga shekarar 1978 na mana ake so a zo. Wato idan ka ji mutum ya ce a'a ba haka ya fahimta ba, zai maka munamuna ne. Wannan ta sa suka ce to mu fa aqida muke, to mu ba akan magana aqida muke magana ba, mun riga mun san ba kwa tawassuli, kun ce ba a yi, mun bar ku a ba kwa yi, kun bar mu a muna yi. Amma lafazin da aka yi amfani da shi duk duniyar musulunci ta ce ba daidai ba ne. Lafazin da wanda ya amfani da shi ya fito da wannan fitinan Ya sosa mana zukata. In aka tambaye shi tsakaninka da Allah da ku 'yan goyon bayan ahalin tahaluf, in aka tambaye ku tsakaninku da Allah, yau da wani batijjane ne ya faɗi wannan, ko wani baƙadire ne ya faɗi wannan, na tabbatar maka kuma za ku ce ba daidai ba ne. Me yasa in naku ya faɗa za ku ce daidai ne? Wa iza qultum fa'dilu walau kana za qurba. In za a yi magana, a yi magana ta allici, komai kusancinka da mutum. Cikin janibin ma'aikin Allah ba a alkunya, ba a kara, ba magana kungiyanci, ba magana cewa a tare muke da shi a ƙyale shi ya faɗa daidai ne. To ka yi taimako a kan barna, kai ma barnaci ne. Saboda haka rashin kunya da sakin baki cin haƙƙin ma'aikin Allah zindiƙanci ne. Wannan shine Roman lecture. Goyon bayan sakin baki cikin haƙƙin ma'aikin Allah kuma ana sane, to wannan zindiƙanci ne. Muna fata Allah ta'ala ya jawo hankalin matasanmu masu yawo a social media, masu yawan kalle-kallen tashoshin ƙarya, tashoshin ci da addini, a san me ake yi, a san halin da ake ciki. Da haka muna godiya ga 'yan uwa da duk wanda ya samu damar zuwa wannan jalsa. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya ba mu albarkacin bayin Allah masu albarka, musamman shugaba sallallahu alaihi wasallama. Sanda wani ke cewa baya neman taimako annabi, mu lokacin muka fara muna neman taimakon ma'aikin Allah, muna raye ko bayan mun yi wafati. Shi ko tunda baya neman taimako, Allah kada ya taimake shi a raye, kuma ma'aikin Allah kada ya taimake shi bayan ya rasu, bayan ya zama mushe. Alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka muna godiya ga kowa da kowa, dukkanin wanda yake wannan farfajiya, Allah muna roƙonka, Allah ka ƙara masa sairi cikin soyayyar manzon Allah da kare janibin manzon Allah sallama. Da haka su ƴan adawa waɗancan mutanen su gane ba fa akan aƙida muke magana ba, muna magana ne akan sakin baki wanda ƙara'inu da dalilai na fili sun fito da haka. Mu akan wannan muke challenging, akan wannan muke da magana. Ba daidai ba ne sakin bakin da aka kuma ridda ce, ko mutum ya sani ko bai sani ba ridda ce, ba a taɓa bakin Allah, Allah ya ƙyale mutum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, abubuwa sun zo dab da ƙarshe. Zan gayyaci mai girma Galadiman Ƙaraye a matsayinsa na basarake uban al'umma, ya zo ya halarci wannan majalisi mai albarka. To za mu neme shi domin ya zo ya ƙara karrama mu da sharrafa mu a cikin wannan, kuma ya fito a cikin zirin masoya. Allah taimake ka, mai girma Galadima. Allah taimake Galadima.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. ‘Yan uwa manya-manyan malamai, iyayenmu waɗanda suke da gwadabe na girmamawa, duka muna girmama su, da kuma ‘yan uwa da suke gabanmu masu daraja, duka muna yi muku sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni a nan abin da zan ce, duk inda shekaran jiya ne, jiya aka yi mana wannan bayani a nan cewa insha Allahu bayan sallar magriba za a zuwa yi wannan lakca. To kuma sai ya zama gaskiya wajibi ne duk wanda yake san Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallama ya ji wannan bayani, to dole ya zo domin ya samu ƙarin ilimi. Kamar mu da muke ta neman ilimi, to dole mu zo mu ji abubuwan da duk ba mu sani ba, mu ƙara sani. Kuma abin da za a ce a nan shine cewa duka manyan malamai da suke wannan bayani, kamar yadda 'yan uwa suka faɗa cewa da yawa abubuwa da ba a san su ba, wannan dalili ya sa an daɗa sanin su game da Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallama. To Ubangiji Allah ya sassaka musu da alheri, kuma Allah ya ƙara mana kusanci da Annabi, kamar yadda Allah subhanahu wataala ce in kuntum tuhibbuna Allah. To saboda haka abin da to haka dai.
Aka faɗa cikin Alƙur'ani. To saboda haka Ubangiji Allah ƙara mana kusanci da Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallama, Allah ƙara mana kusanci da Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam, Allah kuma ya sa Annabi Rahama ya ce mu duniya da lahira muna tare da shi. Assalatu wassalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah, qallat hilatuna aqdisni.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi, wannan shine yacce malaman gangamin malaman jihar Kano suka tashi tsaye kenan sakamakon tura ta kai bango wajen kare janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ganin an ɗau matakin wa'anda suka yi rashin ladabi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda su malaman jihar Kano sun fito sun nuna ba gudu ba ja da baya, Annabi ba wasa ba ne, duk wanda ya taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallama sai inda ƙarfin su ya kare. Insha Allahu za mu kawo muku zama na biyu wanda yana nan tafi ba da daɗewa ba, in Allah ya yarda za a same za mu kawo muku shi, za a ci gaba da zaman nan halka halka, kuma ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo karatuttukan malamai daban-daban don ilmantarwa da faɗakarwa da wayarwa da mutane kai akan al'ummar musulunci, akan addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.